Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta bayyana haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a matsayin babbar barazana da gungun miyagu masu ƙumbar susa ke marawa baya a ƙasar. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam sun zargi mayaƙan M23 da aikata manyan laifuka a Congo. Hakanan za ku ji cewar Kotun Duniya ta ICC ta yi watsi da takunkuman da Amurka ta ƙaƙabawa alƙalai da kuma wasu masu shigar da ƙara. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta bayyana haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a matsayin babbar barazana da gungun masu ƙumbar susa ke marawa baya a ƙasar, abin da ke rura wutar ta'addancin 'yan bindiga game da janyo wa Najeriya hasarar dala biliyan 9 a duk shekara. Kwamishinan 'yan sanda na birnin Abuja, Ajuro Adewale, ne ya gabatar da wannan rahoton yayin wata ganawa da manema labarai, inda ya zayyano jihohin Zamfara da Nasarawa da Kogi da Kaduna da Neja da Kwara da Osun, har ma da wani ɓangare na babban birnin tarayya Abuja a matsayin waɗanda ke fuskantar wannan ayyuka na ta'addanci da kuma haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Ko yaya masana ke kallon wannan rahoto game da gami da shawarar yadda za a bullo wa matsalar? Ga tsokacin da Dr. Abdullahi Gwandu, masanin tattalin arziki a Najeriya, ya mana.
Wannan rahoto ba rahoton da za a karyata ba ne, domin ita hukumar 'yan sanda dai hukuma ce ta gwamnati. Kuma waɗannan ba ƙananan kuɗi ba ne, wanda idan ka mai da shi naira za ka ga triliyoyin nerori ne. To ba ƙaramar hasara ba ce, domin kuɗaɗe ne waɗanda idan a ce za su shiga lalitar gwamnati za su canza jadawalin alƙiblar tattalin arzikin Najeriya ba kuma kaɗan ba. Wannan ana magana ce ta kuɗi kawai, ba a yi maganan rayukan al'umma ba, domin shi wannan operation, wato yadda ake yin wannan aikin, sai an kau da mutane daga ƙauyukansu, shi ne ake ja musu ta'addanci. Duk gwamnati ko ƙasa da aka ce akwai wasu 'yan ƙasa da sun fi ƙarfin hukuma, za su yi abin da suka ga dama su kuma su kwana lafiya, ba abin ƙa'ida. To kaga wato wannan ƙasa akwai matsala, kuma ba yadda za a zauna lafiya. Kuma ita wannan ƙasar ta shiga wani mummunan yanayi.
Dr. Abdullahi Gwandu kenan. Babbar kotun jihar Plateau da ke Najeriya ta ba da belin mutane 20 da ake tuhuma da laifin kashe wasu baƙi matafiya 13 a Mangu lokacin da suke hanyar zuwa bikin aure a ƙaramar hukumar ta Mangu. Mai shari'a Nafisa Lawal Musa ce ta ba da belin mutanen kamar yadda lauyan da ke kare su, Garba Puwa, ya buƙata. To duk dai daga Najeriya, gwamnatin jihar Bauchi da ke arewacin ƙasar ta yunkuro don jan hankalin masu zuba jari daga sassan ƙasar, kuma a wannan karanta da zango ne a Lagos da zumar neman haɗin gwiwa da cibiyar cinikayya da masana'antu ta jihar. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Tawagar gwamnatin jihar Bauchin ta bayyana damammakin da ke ɓangaren noma, yawon buɗe ido da albarkatun ƙasa. Sakataren gwamnatin jihar Aminu Hamayo shine ya jagoranci tawagar.
To bayan wannan kuma kaga muna da albarkatu da yawa na wajen shaƙatawa na tourism. Na farko Allah ya albarkace mu da Yankari Game Reserve, wanda muna da dabbobin daji iri-iri da tsuntsaye da na ruwa. Tattaunawa da muka yi da su mun samu fahimta, mun gaya musu waɗanne arziki muke da su. Sannan su kuma muna ƙoƙari mu ga yadda za mu haɗa gwiwa.
A martaninta, babbar daraktan cibiyar ciniki da masana'antu ta jihar Lagos, Dr. Chinyere Awomona, wadda ta bayyana ziyarar tawagar Bauchin a matsayin mai matuƙar amfani, ta ce cibiyar za ta yi amfani da damammakin da ake da su a bangarori da dama na jihar.
There are so many sectors that are attractive for different reasons.
Akwai ɓangarori da dama da ɗaukar hankali saboda dalilai da dama. A yau mun tattauna akan yawon buɗe ido, mun yi magana akan noma da haƙar ma'adanai da ɓangaren saukar baƙi. Na yi amannar tattaunawar za ta kai mu ga yin aiki tare, saboda dukkan ɓangarori sun bayyana aniyar haɗin gwiwa.
On both sides.
Tawagar Bauchin na ran gadi ne don shirye-shiryen da jihar ke yi na gudanar da taron masu zuba jari a ranakun 8 da 9 na watan Oktoba mai zuwa. Michael Kuduson, Lagos, RFI Hausa.
Hukumar agajin gaggawa a Jamhuriyar Nijar ta ce an samu asarar rayukan mutane 47 daga farkon daminar bana zuwa jiya Laraba sanadiyar ambaliyar ruwa.
Alƙaluman da hukumar ta fitar sun kuma bayyana cewar baya ga asarar rayuka, ambaliyar ta bana ta shafi sama da mutane 56,000 da raunata mutane aƙalla 70, sai kuma hasarar dabbobi da dama da aka samu a sassan ƙasar.